بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم وبعد. السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa, barkanmu da kasancewa da ku a daidai wannan lokaci a inda muke bayani dangance da abin da ya shahi wato littafi wanda za mu fara a yau kenan, wato 11 ga watan azumi a daidai wannan lokaci, wato za mu shiga littafin tarbiyya ko yadda muka yi bayani. ‘Yan uwa, barkanmu da shan ruwa, muna yi muku fatan alheri da fatan an sha ruwa cikin ƙoshin lahiya. Wannan wata mai albarka da muke ciki na Ramadan, wato muna roƙo zuwa ga Allah ya karɓa mana ibadodinmu, ya gafarta mana, ya gafarta mu uwayenmu da malumanmu da dukkanin 'yan uwa musulmi. Allah ya sanya mu a cikin wato bayi wanda za a ɗiyauta su a cikin wannan wata daga wuta zuwa aljanna. A yau insha Allah kawai da muka yi bayani za mu fara karatun littafin mu na wato tarbiyya. A darasin da suka gabata, darasi 10 a cikin 10 na farko, mun yi karatu a cikin littafi wanda ya shahi wato zamantakewa kawai da muka ji tun daga darasi na farko har muka kai zuwa ga na 10. Muka ce jiya shine ƙarshen darasinmu. A yau kuma da ikon Allah za mu tashi a darasi na wato farko a cikin littafi na tarbiyya kawai da muka yi magana. Shine yake cewa: Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amma bayan haka, wato amma bayan haka, ɗan uwana musulmi wanda yake son ba da tarbiyya, ka sani sai ka haɗa da malaman makarantar ɗanka kamin ka iya tarbiyyantar da ɗanka, wani lokacin har da maƙwabtanka, wato da kuma mutanen anguwarku, domin ita tarbiyya ba ta yiwuwa ɓangare ɗaya kaɗai. Ka yi ƙoƙarin zaɓa ma ɗanka makaranta ta gari, sannan ka riƙa bibiyar karatunsa, domin yin haka, wato domin yin hakan yana ƙara masa ƙwarin gwiwa wato a wajen karatunsa. Ka lura a kowane wata ko a kowace shekara wani ƙoƙari ɗanka yake yi, ka riƙa ƙarfafa masa gwiwa wato wajen ganin ya cimma burinsa. Wato wannan shine matashiya ta karatunmu na yau a tarbiyya. Wato shi ɓangare na tarbiyya kamar da muka ji, wato abu ne wanda ya shahi al'umma, bai ɗauki fanni guda ba kawai. Ba za a ce kai kaɗai ba uba ko ke kaɗai uwa a bar miki kula da tarbiyya kawai ke ɗai, a'a, kina da buƙatar taimako ta ɓangare daban-daban. Wato a ɓangaren uwaye su kansu, ɓangaren 'yan uwa, ɓangaren malamai a makaranta, ɓangaren jama'a na gari da kuma makwabta da ake tare da su. Kenan idan mutane suka yi wannan tsari suka kula da tarbiyyar al'umma su gaba ɗaya, ba wai an bar mutum guda ba ne a ce kai kaɗai ka kula da naka, shi ma wancan da nashi. Kowa ya ƙoƙarin cewa wato yadda yake ƙoƙarin nashi ya gyaru, to ya fatan na wani ma ya gyaru. Sai a haɗa ƙarfi da ƙarfe tsakaninku da al'umma, sai ku tarbiyyantar da ɗiya gaba ɗaya, al'umma ce gaba ɗaya kenan. Wannan shine abin da ake wato ake so a ɓangaren tarbiyya. Yanzu idan muka kalli tarihi abin da ya gabata a uwaye da kakanni, wannan tsarin shine suka bi wanda ya taimaka musu wajen al'umma su ta gyaru ta zamo al'umma mai nagarta sosai. Duk wanda yake da labarin abin da ya gabata a uwaye da kakanni ya san cewa sun yi iya ƙoƙarin su wajen haɗa kansu a al'ummarsu, su ba junansu wato ƙwarin gwiwa da kuma wato goyon baya ta wajen tarbiyyar iyalansu. Za ka ga wato ɗan maƙwabci zai iya kula da tarbiyyar ɗan maƙwabcin shi, ɗan ɗan uwa, wato ɗan uwa zai iya kula da tarbiyyar ɗan ɗan uwan shi da sauran dai abin da ya gabata a wancan lokacin. Shi yasa sai zamo sun tarbiyyantar da al'umma, aka taso da al'adu masu kyau da halayya mai kyau da tarbiyya cikin al'umma. Amma yanzu an samu saɓani ga al'umma yanzu, sai suka yi koyi da abin da Turawa suka zo da shi na kowa ya bi tsarin shi, kowa abin da yake so. Kai ka kula da kanka, wannan ya kula da kanshi, sannan kuma ba ruwan kowa da kowa. Ba za ka yi magana akan abin da ya shahi wani ba, shi ma ba ruwan shi da abin da ya shahi ka. To kaga wannan sai kawo cikas a cikin al'umma ta yadda sai abubuwa suka lalace. Yanzu an kai matsayin da hatta ɗan ɗan uwanka ma ba za ka iya mishi magana ba. Balle a zo ga ɗan makwabci, ɗan ɗan uwanka ma da kuke gida ɗaya, uwa ɗaya, uba ɗaya, ko kuma uba ɗaya ko uwa ɗaya, to kowa na ganin kai ba ka da iko a kaina.